Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, tsira da amincin Allah su tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Ubangijin talikai, mai kowa mai komai, mai rayawa da kashewa. Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi, barkamu da warhaka, kuma sannunku da kasancewa da mu a wannan tasha ta mai suna Shafa Labari Hausa Novel TV. Tashar da ke kawo muku littattafan Hausa zafafa masu faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da ilmantar da ku. A yau ma muna ɗauke da wani ƙayataccen littafi mai suna Wasa da Rai, wadda ni Fadila Yakubu aka fi sani da Milhat ta wallafa, sai ku kasance tare da ni ɗin da zan jagoranci karanto muku shi. Shimfiɗa. Daga ƙarshe dai mun haɗu AJ. Dama na faɗa maka kowane ne wannan mai wasa da ran al'umma, ni Abdul Alim sai na kawo ƙarshen sa. Duk da cewar ka ɗan caza min kai. Ya ƙara shi yana kallon AJ da ke durƙushe hannayensa a ɗaure a baya. Bakinsa na zub da jini. Daga gefe da gefensa kuma yaransa ne wanda suke masa aiki. Haka zalika a bayansa sun kai su 20, kowanne a ɗaure. Daga can gefe kuma wasu mata ne wadda aƙalla za su kai 30, da alama sun jiƙata sosai. Wasu na zaune, wasu kuma na kwance don wahala, yunwa da ƙishin ruwa ta dame su. Wasu a sume, masu ɗan ƙarfi a cikinsu ne suke ta murna da godiya ga Allah. Suna hamdala da ya kuɓutar da su daga hannun azzaluman mutanen da ba su ɗauki ran ɗan adam a bakin komai ba. Sojoji ne a kan suna ba su taimakon gaggawa. Lieutenant da ke zaune kan wani dutse yana kallon AJ ya ce, "Yau ina cika bakin nakan, yau ina tsafin nakan, yau ba za ka ɓace ba ne?" Ya faɗa yana wani irin murmushi. Abdul Alim, tabbas ka ci sunanka, the servant of all knowing. Tabbas ka shammace ni, ka far a lokacin da ban tsammata ba. Amma ka sani hakan ba yana nufin ka yi nasara a kaina ba ne. Na yi wa kaina alƙawarin cewar ni ne nan ajalinka, kuma sai na kashe ka mafi munin kisa. Ya ƙarashe maganar cikin karaji, cike da jin haushin nasa. Tabbas ya yi kuskure da bai kashe Abdulalim a lokacin da ya samu dama ba. Gashi yanzu komai ya dagule masa. Murmushin nan nashi Abdulalim ya yi, kallon yaran sai ya ce, "Ku sa su a mota mu wuce." Ya yi maganar da sigar ba da umarni. Ya yi hanyar motarsa, wata mata gani cikin matan nan a zaune, ita ba farin ciki ba take, haka kuma ba kuka take ba. Kamar zai wuce sai ya dawo ya tsuguna a gabanta yana cewar, "Baiwar Allah." Dan dagowa ce ta kalle shi. "Me yasa kowa na farin ciki amma ban da ke? Ko akwai inda yake miki ciwo ne?" Ya tambaya cike da tausayin matar. Murmushi ta wanda ya kasa gane ko na menene. Baka gane ni ba ko Abdul?" Cike da mamaki yake kallon ta. Ya aka yi ta san sunansa? Gani irin kallon da yake mata ne sa ta ce, "Ba zan yi farin ciki ba, kuma ba zan taɓa murna ba muddin waccan yana raye." Bin hannunta yayi da kallo ya ga AJ take nunawa. Bai kawo komai a ransa ba. Ya alakanta tsanar da ta yi masa da ƙila ta sha wahala ne sosai a hannunsa. "Kar ki damu, insha Allah gwamnati za ta ɗauki mummunan mataki a kansa." A razane ta miƙe, shi ma miƙewa yana kallon ta. "Abdul, ka sha faɗa min cewar ni ka kamar uwarka, uwa ce a gare ka. Ina mai baka umarni da ka halaka shi." Shiru yana kallon ikon Allah. Tabbas ya so ya gane fuskarta, amma dauɗa da datti sun hana ya gano ita ɗin wace ce. Sannan ya so ya gane muryarta, amma a ina ya taɓa jin wannan muryar? "Abdul, ina baka umarni da ka kashe AJ. Ina so ka yi gunduwa-gunduwa da shi a gabana, ba tare da ka kashe shi ba. Yadda ya maida ni tamkar wata baiwarsa, ina matsayin mahaifiyarsa. Ina so ka yanke min shi part by part, ka yi min gunduwa-gunduwa da namar jikinsa." Waro ido Abdulhamid jin da ya yi cewar mahaifiyarsa, ba ma shi kaɗai ba, kowa na gun sai dai kuma kallon ta ya kalli AJ. Ba kamar matan nan da suka san irin azabar da ya ta gana musu. Ashe ta ɗan mahaifiyarsa ce? Cire kiɗima da mamaki Alim ya ce, "Dama wannan Ummi ce da suka daɗe suna nema? Ashe AJ ne ya sace ta, ya gane ki gana mata azaba?" Ya jiro wa kansa wannan tambayoyin, zuciyarsa duk ya ji babu daɗi. Kuma ya rasa wanda zai bashi amsar tambayar. Waigowa yana kallon AJ da ke kallon su babu tsoro a tattare da shi ko da na sani. Abdulhamid ji kamar ya shaƙe wuyarsa ya huta. Da irin wannan abin takaicin. Uwa fa, uwa, uwa mahaifiya. AJ yawa haka sai ya sake tabbatar da rashin imani irin na AJ. Duk yadda yake ɗauka ashe ya wuce nan. Kallon ta ya ce, "Ummi, dama ke ce?" "Ni ce Abdul Alim." Hannayensa duka biyu zura a wandon kakin nasan ya juya mata baya. Yana kallon AJ ya ce, "Ummi, ki faɗi duk abin da kike so a yi miki da shi. Yanzun nan zan bada umarni a aiwatar." "Ai na faɗa maka, yanka min shi nake so ka yi. Ina so ka fara cire min yatsunsa da ya daɗe yana taɓa jikina da su. Kar ka ajiye min namansa a gabana ina gani." Kallon ɗaya ya yi wa yaran sojojin nasu suna tsaye, suna jiran umarninsa. John ya kira sunansa da sauri ya ƙarasa gabansa haɗe da sara masa ya ce, "Yes sir." "Do as she says." "Okay sir."
Murmushi John yayi, shi fa dama idan wurin mugunta ne yana gaba. Farin cikinsa shine ya ga ya kama 'yan iskan gari yana hora su, bare kuma wannan tsinannen ko a addinin su da al'adar su suna girmama uwa duk lalacinta, sai shine zai wulaƙanta tashi uwar? Zaro wani wuƙa aljihunsa yayi, dogo ne sai sheƙi take, yana walwali, kana ganin ta kaga sabuwar wuƙa, da alama ma ba a taɓa amfani da ita ba, ga ta da kaifi wadda ko namar giwa ce sawa ɗaya za ta yanka ta. Har inda AJ ke zaune ya nufa, ya sa wuƙar hannunsa ya yanke igiyar da aka ɗaure da shi. Sauran sojojin ne suka rirriƙe masa shi, murmushi idonsa na zub da ƙwalla, ya tabbatar yau ce rana da zai baƙunci lahira. "Ku sake ni, ba sai kun riƙe ni ba," suka ji ya faɗa da ido Abdulhamid ya musu nuni da su sake shi. John da babu ɗigon imani a tattare da shi, ya riƙo hannun damar AJ, manuniyarsa ya sa wuƙa a kai, ji kake cat ta faɗi a ƙasa, rintsa idanu AJ yana jin zafin har cikin ƙwaƙwalwarsa. Takowa Ummu ta tsuguna a gabansa, babu ɗigon tausayin ɗan nata, ta tofar da yawu akan yatsar tasa da aka yanke haɗe da faɗin, "Allah ya tsine maka albarka." Asalin labarin. Zainab, kin ga halin uban nan naki ko? Waya ce mutum kullum shi cikin babu yake? Duba ki ga ubanki fa. Tun da ya sa ƙafa ya fita tun safe bai dawo gidan nan ba. Malalaci kawai. Wacce aka kira da Zainab ta zuba uban tagumi. Tana kallon mahaifiyarta ta ce, "Haba mama. Ke fa kin san baba yana ƙoƙari. Abin ne yafi ƙarfinsa. Dan Allah ki daina mummunan furuci a kansa, bana jin daɗi wallahi." Kya ce haka ai. Ke ga ki mai uba. Da zarar an fara magana sai ki ɓata rai, to wallahi ba zai yi ba. Ibrahim ya tafi makaranta babu abin da ya ci ban da ruwan da ya ɗirka wa cikinsa. Kuma na san yanzu ya kusa dawowa. Tunda ya ƙarfe 5 ake tashin su a Islamiyya. Miƙa ta nufi katangar gidansu da duk rabinsa a rushe. An toshe da tsummakara, sauran kuma an katange su da kara. Hijab ɗinta ta zaro maroon. Tsabar koɗewa har farfare ta yi. Tsakiyar kan hijab ɗin kuwa har ta fara yagewa, kamar an sa mata ruwan batir. Sanya hijabin ta yi, ta nufi hanyar fita. Maman ta ce, "Ina kuma zaki?" "Zan fita ne ko zan samu wani abu, bana so Ibrahim ya dawo ya tarar da babu komai." Washe baki ta haɗe da faɗi, "To to to, ki hanzarta dan Allah. Kar ki dawo hannu fana dukan cinya. Yau a dawo lafiya yauwa." Girgiza kai Zainab ta yi, tana mamakin hali irin na mahaifiyar tata. Bayan ta fita a wani dakalin da ke ƙofar su ta zauna, tana tunanin ina za ta je, ina ta nufa, wa zai taimaka mata. Zumbur ta miƙe tana furta, "Ya Abdu." Tafiya take da sauri-sauri, bata yi tafiya mai nisa ba ta isa wani ɗan madaidaicin shago. Kaya ne a cike a ciki, da alama yana ciniki sosai don ganin mutane kowa na sayan abin da yake buƙata. Ganin mutane da yawa a shagon sai ya sa bata ƙarasa ba. Tsayawa ta daga nesa har tsawon mintuna 10 tana tsaye a gun. Ɗago kansa yayi da zai yi ya hango ta a tsaye. Sai ya ji tausayin ta, ya sani tunda har ta zo to akwai matsala. Yaron shagon sai umarta da ya kula da shagon ya fice zuwa inda take. "Zainab, lafiya kika tsaya daga nan?" Yana mata wani irin kallon da kana gani ka san kallon soyayya ce. Kai a ƙasa ta ce, "Na wuni." Fuska sake amsa da, "Lafiya lau, ya gida, ya su mama?" "Lafiya lau." "Madalla, tun yaushe kika zo nan? Ai da kin aiko min da yaro ba sai kin zo ba. Zan zo in same ki har gida, ba sai kin zo ba ai." Dama sai ta yi shiru. Ta kasa ƙarasa maganar da ke bakinta. "Haba Zainab, ya kamata a ce fa mun wuce wannan wurin zuwa yanzu. Ya kamata a ce kin san matsayinki a wurina. Na sha faɗa miki mun zama ɗaya, ki daina jin kunyata ko shakkar sanar da ni komai, kin ji?" Matsar kwalla ta fara yi cikin muryar kuka ta ce, "Wallahi tun shekaran jiya rabonmu da abinci. Ruwa kawai muke ta sha. Abincin da ka kawo ma ya ƙare, haka ma jarin da ka bani mun cinye. Amma baki kyauta mun ba Zainab. Har kuka yi kwanakin nan baki sanar da ni ba, gaskiya kin ɓata min rai. Kai haƙuri dan Allah, wallahi bana son ɗaura maka ɗawainiya ne shi yasa. Ai ka ji ai, yanzu ki koma gida zan turo da yaro, ki daina kuka kin ji?" Hannu ta sa ta share hawayenta ta ce, "Na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi ya kuma ƙara buɗi." "Na sha faɗa miki babu godiya tsakanina da ke. Matsayin ƙanwa kike a gare ni ko matar da zan aura insha Allah. So duk wani abu da na miki ko zan miki na yi wa kaina ne. Yanzu ki wuce gida, anjima zan zo gidan da aka yi sallar isha. Ki min wannan kwarar da kike min wacce take sace min zuciya." Ya ƙara shi magana cikin sanyin murya da yake sace mata zuciyarsa. Rufe fuska ta yi da tafukan hannunta. Ta yi saurin barin wurin. Bai bar kallon ta ba sai da ta ɓacewa ganinsa. Da sallama ta shiga gidan nasu, mama da ke kwance a ɗaki jin muryar ta yasa ta yi saurin fitowa tana washe baki. Ganin ta babu komai a hannunta ta ɓata rai haɗe da faɗin, "Ya dai? Ya na ganki haka?" Ta ƙara ce magana cikin tsigar tuhuma. "Mama na dalla malama ki min shiru shashasha kawai. Da ke da ubanki duk baku da amfani a gidan nan. Shi ya fita ya dawo hannu na dukan cinya, ke ma kuma haka. To wai ko ni ce kuke so na fita na nemo muku abin da za ku ci iye?" Jin abin da ta ce ne yasa ta lura da baba da yake kwance akan wata koɗaɗɗiyar tabarma wanda rabinta a cinye take. Kallon mama kawai yake bai ce mata komai ba. Inda yake ta nufa.
Durƙusa ta tana faɗin, "Baba, sannu da dawowa." "Haka za ku ƙare munafukan banza kawai," ta ce cike da tsiwa. "Yawa mama na, ina kika je ne? Na dawo ba kya nan." "Na je shagon." Kan ta ƙarasa maganar da take ne wani yaro ya kwaɗa sallama. Mama ce ta amsa da "Waye?" Madadin ta amsa sallamar. To Allah ya kyauta. "Ni ne." "Kai waye? Ka ji min ɗan iskan yaro?" Ta faɗa a asali. "Audu ne ya turo ni." "Shigo, shigo, shigo mana, ka ji min jairin yaro. Shigo na ce." Ta miƙe tana mai jin daɗin ambaci sunan Audu. Yaron shagon sai ya turo, wadda kowane lokaci shi yake kawo mata aika. Ya shigo tare da wani yaro sa'arsa. Katon ɗin taliya ne da indomi ce da wata baƙar leda, shi kuma ɗayan man gyaɗa ne da manja da gishiri da magi ya riƙo a hannunsa. Mama baki har kunne garin saura ta yi tuntuɓe ta buge ƙafarta, amma bata tsaya ba ta duba raunin da ta ji ba. Ta ci gaba da tafiya tana faɗin, "Madalla, madalla, ga ɗan albarka kai Abdullahi. Wa babu abin da zan ce wa yaron nan wallahi, uwarka ta iya haihuwa." Nan suka shiga jira kayayyakin. Suna gama jirewa suka fice abinsu. Baba ya ce, "Mama na, ba na hane ki da zuwa roƙo ba, amma kika je ko? Yaushe kika fara bijirewa magana ta?" Kai a ƙasa ta ce, "Kai haƙuri baba, wallahi ni ma ba yin kaina ba ne. Gani na yau kwanaki 3 kenan ba mu ɗaura tukunya a gidan nan ba. Baba, ni ban damu da kaina ba, da Ibrahim nake tunowa, yaro ne bai san babu ba." A jira zuciya sauƙi ya shiru yana tuna abubuwa da dama, sai ya ce, "Allah shi kyauta. Amma dan Allah alfarma ɗaya nake nema a gare ki. Duk rintsi ki riƙe mutuncinki da darajar ki ta ƴa mace, kar ki bari halin rashi da muke ciki ya sa ki bi son zuciyarki. Sannan dan Allah ki daina roƙon Audu, bana jin daɗi da cewar na bashi ki." "Insha Allah baba, zan kiyaye." Ta dafa mata caɓe zancen. "Ai dole ka ce haka. Kana baƙin ciki da taimakon mu da yake. Yo in ba shi ba wa zai ba mu? Baka da aiki kullum sai yawo da kuɗaɗɗen riga. Sai ka ce wani." "Haba mama." Zainab ta dakatar da ita. "Rufe man baki shashasha kawai. Ki tsaya kina biyo ubanki zai kai ki ne ya baro ki. Ki taso ki dafa mana ɗan wake, na ga ya sako har da fulawa a ciki." Jiki a sanye ta miƙe. Ta zare hijab ɗin da ke jikinta ta rataya shi akan igiyar shanyar da ke tsakar gidan nasu. Ta nufi inda murhu yake ta fara ƙoƙarin haɗa wuta. "Kuma ki tabbata kin yi shi da kyau, kar ki cika kanwa yauwa." Faɗin mama tana kaiwa nan ta shige ɗaki. Bata kai ga gama girkin ba Ibrahim ya dawo, amma ganin an hura wuta ya sanya yayi ta murna abinka da yaro. Bayan sun gama cin abinci ne kuma baba da Ibrahim suka fita sallar magariba, ba su dawo ba har sai da aka yi sallar isha. A ƙofar gidan suka tarar da Audu a tsaye, wanda shi ma isowarsa kenan. Har ƙasa ya durƙusa ya gaida baba, fuska ba yabo ba fallasa ya amsa, kana ya masa godiya ya shige gidan haɗe da faɗin, "Bari Ibrahim ya kirawo maka ita." Kai a ƙasa ya amsa da "To baba, na gode." Ba jimawa ta fito jikinta sanye da wata koɗaɗɗiyar atamfar ruwan toka, sannan kanta sanye da hijab shi ma ruwan toka har ya fara komawa farfari shi ma. Da salama ta ƙarasa inda yake. Bayan sun gaisa suka zauna nan suka shiga lambun soyayya. Suna hirar su hankali kwance cike da so da ƙaunar juna. Wai shin wace ce Zainab? Zainab ya ce ga Alhaji Adam da matarsa Hajiya Saratu. Mai kuɗi ne shi sosai a garin Adamawa, wato Mubi. A lokacin faɗan Boko Haram ya rasa kowa da komai nashi. Matarsa da ‘yarsa tilo suka tsira, hakan ya sa suka yi hijira suka dawo jihar Gombe. Ta dalilin wani abokin kasuwancin sai ya bashi wani gida wanda ɗaki biyu ne sai kicin da banɗaki. A lokacin Zainab na da shekara 5 a duniya, a nan ya fara sayar da kayan miya a ƙofar gida. Ba laifi yana samu, wanda duk a ciki suke ci suke sha, kuma ya sanya Zainab a makaranta. Matar Saratu haifafiyar 'yar garin Damaturu ce, marainiya ce. A yawonsa na kasuwanci haɗu da ita. Ƙanin mahaifinta ya bashi aurenta. Daga nan ya ɗauko matarsa suka dawo cikin garin Maiduguri. Suna zaman auren su lafiya, suka dawo zaman cikin garin Adamawa, suna zaman auren su lafiya lau. Sai bayan da ya rasa komai ta fito mishi da asalin true color ɗinta, duk irin wahalar da yake sha ba ta gani, kullum cikin kushe abubuwa da yake yi take. Zainab na da shekara 13, Hajiya Saratu ta haifi ɗanta wanda ya ci suna Ibrahim. Tun bayan haihuwarsa komai ya lalace, jarin ya karye, sanadiyar tilasta masa da take yi akan sayan abubuwan da ba dole ba. A haka jarin ya karye, ya zauna baya komai sai buga-bugan da yake. Yau a samu, gobe ba za a samu ba. Da irin maƙirƙisa Zainab ta kammala secondary school, tun daga nan karatun ya tsaya. Audu ɗa ne ga abokin mahaifin Zainab, shi ne yake taimaka musu ɗan abin da ba a rasa ba. Tun Zainab na ƙarama ta girma ya nuna kwaɗayinsa a kanta, yana son aurenta. Ba ɓata lokaci bai bashi aurenta, wadda a yanzu bai wuce watanni 4 ba bikinsu. Wannan kenan. Ci gaban labari. Zainab ce kwance a ɗakinta wadda ba komai cikinsa sai wata tsohuwar tabarma, gefe guda kuma kayan sawanta ne ɗaure a cikin wata zani. Hannunta kuma riƙe yake da waya ƙirar Android, tana karanta littafin Dangin Ubana na marubuciyar na Fadila Yakubu wacce aka fi sani da Milad. Idanunta fal yake da hawaye na tausayin halin da Haisam ke ciki, sai ta ji ai ita alhamdulillah, tunda iyayenta su duka biyu suna tare da ita, ba kamar Haisam ba Da bai da kowa daga Allah sai mahaifiyarsa. Mama ce ta ɗago waya matsatsen labulen ɗakin nata. Daga tsaye ta ce, "Me kike ne a ɗakin nan tun safe baki fito ba?" "Karatu nake, mama." "Aikin kenan ai. Ana nan ana ta karanta shirme. Ni na mamakin Audu ma wallahi, kawai ya ɗauki wayar sai baki. Kwanaki nawa wayar nan ta a hannunki?" "Mama, akwai abin da zan miki ne?" "Ka ji min iya. To ko dan na leƙo shi ne aka ce dole sai zaki min wani abu kenan ko?" "Ba haka nake nufi mama, ki haƙuri, ki ji da shi dai." Leƙa ta duba inda baba yake zaune ta ga ya tashi. Tsaraf tsaraf ta shigo ɗaki tana faɗin, "Yauwa, yau kusan sati 3 fa kenan abincinmu ya kusa ƙarewa. Ki faɗa wa Audu akan ƙari mana. Akan ƙari." Tana magana cikin raɗa. Sai ta ce, "Amma mama, baba fa ya hana, ya ce in rufe mun baki shashasha kawai. To me za mu ci idan abincin ya ƙare? Ko banki za mu sa a tukunyar mu dafa?" Shiru ta yi bata ce komai ba. "Za ki tashi ne ki wuce ko sai jikinki ya gaya miki?" Ba dan taso ba ta miƙe ta sanya hijab ɗinta ta fice daga ɗakin. Sai dai wannan karon ba shagon ta nufa ba. Wani gida da ke kusa da su ta shiga da salama har ƙasa ta ƙasa ta gaida turar matar da ke zaune a ƙarƙashin bishiyar mangwaro tana gyara shinkafa. Bayan ta amsa gaisuwar ta ce, "Mama, in sai ba fa." "Tana ciki, tana nan. Wannan shegiyar wayar da bata karewa, da Allah ki riƙa bata shawara." Murmushi ta haɗe da faɗin, "To mama, insha Allahu." Miƙewa ta shige ɗakin da ya kasance na Nusaiba. Nusaiba ƙawarta ce tun na yaranta. Ita ma 'yar talakawa ce, amma sai dai ita ɗin tana da yayu maza har biyu wanda su ne suke ciyar da su da duk wani buƙatun nasu. Ilai kuwa da ta ce tana kwance tana ta video call, jin salamar Zainab ne sanya ta katse kiran haɗe da ijiye wayar ta zauna tana faɗin, "Kin san Allah kina raina, an jima nake shirin zuwa dubo ki." "Ai da ma na san haka zaki ce. Ƙinƙini yanzu kin manta ma da ni abinki." "Ban manta da ke ba wallahi zitawa. Ke ɗin ce sai a hankali, da zarar an fara magana sai ki riƙa cewa Allah ya ce Annabi ya ce. Ki duba ki ga yadda na canza mana." Hannu ta sa ta ɗauki wayar ta haɗe da faɗin, "Kin ga wayar nan? Ina zaune aka kawo min ita har gida, iPhone 7 Plus ce. Kin maƙalewa mai shago, ko ƴar Tecno mai toci ya kasa saya miki, matsiyaci kawai. Kin ga duk abin da zaki ce a kaina ki ce, amma kar ki ƙara zagin sa." Ta miƙe da niyyar tafiya ta yi saurin riƙe ta. Matsala ta da ke saurin fushi. "Amma wayar hannunkin nan fa ta wace ce?" "Tashi ce." "A haf, Itel ce fa." "To dai na yi shiru kan ki ce na zagan miki masoyi. Amma da za ki bi ta wallahi da rayuwarki ta canza, ke hatta iyayenki ma sai sun huta." "Kamar ya kenan? Ban gane ba, me kike nufi?" To masu saurare, zan dakata nan, kar ki manta ku yi subscribing kuma da liking, mu haɗu a page na gaba.